Sheikh Ibrahim Khalil, wanda ya kasance mai ba gwamna shawara na musamman kan ayyuka na musamman, ya bayyana cewa ƙirƙirar irin waɗannan shirye-shirye zai matuƙar taimakawa wajen ƙarfafawa yara gwiwa domin samun neman ilimin addini da kuma na zamani. Ya bayyana cewa wasu daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci sun yi amfani da hanyoyin nishaɗantarwa daban-daban da nufin ciyar da harkokin addinin Musulunci gaba. Sheikh Ibrahim Khalil ya jaddada buƙatar da ake ta shirya kan taron bita da wayar da kai ga malamai, a domin da yawa daga cikinsu ba su da fasahar koyar da ɗalibai. Da ya juya kan batun bikin kalandar Musulunci, shugaban ya bayyana cewa an ƙirƙiri hakan ne da nufin sanya kowane musulmi ya bayyana kansa da addininsa, da nufin yadda musulmai su kasance suna alfahari da kansu, tare da kuma kasancewa wata hanya ta haɗa kan al'ummar musulmi da ke faɗin duniya baki ɗaya da dai sauransu. Shi ma da yake nasa jawabin, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu, wanda ya samu wakilcin Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, ya yaba da ƙoƙarin majalisar makarantun Islamiyyu da karatun Alkur'ani ta jiha bisa shirya taron, wanda ya bayyana a matsayin wanda ya dace. Malam Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa majalisar masarautarsa za ta ci gaba da kasancewa mai ƙoƙari wajen tallafawa dukkanin wani yunƙuri da ka iya bunƙasa harkokin koyarwa a makarantun Islamiyya da ke faɗin jihar nan. Wannan a nasa ɓangaren, wakilin gwamnan jihar Kano, wanda kuma ya kasance darakta janar na hukumar Hisba ta jiha, Alhaji Abba Sa'idu Sufi, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta himmatu matuƙa gaya wajen bunƙasa harkokin koyarwa na addinin Islama da kuma na zamani, don haka ta ƙirƙiri shirye-shirye da dama da nufin don cimma burin da aka sanya a gaba. Tun da farko, shugaban hukumar kula da makarantun Alkur'ani da Islamiyya da ke jihar nan, Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin gudanar da bikin sabuwar shekarar Musulunci da ɗaliban makarantun Islamiyya da ke faɗin jihar nan, domin tunatar da su muhimmancin wannan rana a rayuwarsu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.